Ya sa mu ɗaure a kan haka. Insha Allah ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, za a buɗe, a fara, kuma a kulle, a tashi. Kowane abu farko akwai ƙarshensa. Kamar yadda yake yau 4 ga watan Zulƙa'ada, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1445. Zai iya yin daidai ya Oktoba, zai iya yin daidai kamar yadda muka sani 12 ga watan 5 miladiya shekara na 2024. Mun taru ne a nan ba don sabida komai ba sai don mu tunatar da kawunanmu, mu wa'azantar da kawunanmu. A ƙarƙashin wata ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muke zagawa a masallatai wanda muke da su a Garke, akwai a Trailer Park, akwai a Scrapyard, akwai a Sambisa, akwai a Mami 4 Trailer Park, akwai kuma a kasuwan Mami 5, 'yan albasa, duk dai haka ake zagowa. Mu zo nan gashi har mu je can Hausa Kwata. Wa'innan masallatai muke zagawa, main market, duk dai ana zagawa ba don komai ba don tunatar da 'yan uwa game da abin da suka manta. To yau ma gashi Allah ya sake kawo mu a wannan waje mai albarka, wannan anguwa naku shine Nejakat. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan anguwa. Mutane da suke zaune nan, Ubangiji Allah ya haɗa hankulansu, ya ba su ladan wannan tarba da suka yi mana. ‘Yan uwa, kamar yadda wannan tafiya yake kasancewa, za mu yi wa'azi da nasiha. Da wannan muke kira ga kowa ya ji mu da kunnen basira. Duk inda aka samu mun yi daidai, to wannan mun yi mawafaƙa mu da ku gabaki ɗaya, Allah ya ba mu ladan. Duk inda aka samu mun yi kuskure, muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, tunda mu ba ma'asumai ba ne. Sannan ‘yan uwa, ƙofa yana buɗe, muddin aka kan san abu ka an yi bayani abin da baka sani ba, mu a cikin nasiha mu, a cikin wa'azin da muke zagawa, muna ba da dama mutum ya yi tambaya. Akwai lokaci da ake warewa na tambaya, mutum zai iya yin tambaya insha Allah. Sannan ‘yan uwa kuma, duk abin da ka san za ka tambaya ya zama ruɗani, muna roƙonka da girman Allah kada ka yi wannan tambaya, domin shi yasa wani lokaci muke ba da dama ya zama an rubuta, sai mu tantance kafin nan. In muka san ka yi wannan abu da niyyan zolaya, da niyyan takalan wani, ɗan uwa, muna daƙile wannan tambaya, saboda a tsarin ilimi ba a so in ka san abu ka ɓoye, to kuma ka zo ka yi tambayan nan, maluma su baka amsa, a zo a bar baya da ƙura, ashe ka yi tambayan ne saboda wannan. Saboda haka muke tace tambayoyi da muke bayarwa sai a yi insha Allah. Mu dai burinmu mu gudu tare kuma mu tsira tare. Da wannan insha Allah ‘yan uwa, duba da lokaci ya tafi, kuma yanda muka tsara wa'insu maluman ina ganin sai sun yi sallah a can kafin kuma su zo. Amma yanda aka tsara maluma uku ne, domin daga an yi sallar la'asar za mu naɗe abinmu, kayayyakinmu, kowa ya je wajen da ya fito masauƙinsa. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, maluman da muke da su a ƙasa za mu nema kuma a ci gaba. Wanda yake in na ɗaya ne, to sai a dawo da shi na biyu, na biyu kuma sai a iya mai da shi na ɗaya insha Allahu. Sannan ‘yan uwa, kamar yadda muka sha gaya muku, ƙofa yana buɗe, za ka iya rubuto tambayoyinka dangane da abin da ya shafi maudu'in abin da aka yi magana a kai insha Allah. Kuma maluman insha Allah za su yi wa'azi ne, ɗaya zai yi ne akan wato alamomin tashin alƙiyama. Alamomin tashin alƙiyama. Saboda haka shi kuma wanda zai gudanar da wannan, Malam Idris Umar, zai yi akan alamomin tashin alƙiyama. Saboda haka idan malam yana kusa sai ya kusanto ya zo. Sannan kuma za mu nemi Alaramma, ɗaya daga cikin Alaramma, Malam Umar Imam Umar Abbas, insha Allah shi ne zai zo ya mana ƙira'a kafin zuwan malam.
Insha Allah ba za mu ba da lokaci ba, ba zai wuce minti 30 30 ba, saboda mun cinye lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. A bar muku shi a haka ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa ne ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Zulka'ada, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan 5, hijirar manzon a hijirar ko miladiyya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2024. Yabo da kirari da salati mara adadi ya ƙara tabbata ga babba ɗan babba, farin jakada, manzon tsira, manzon rahama, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun tattaru ne a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa ta Nejakat a wannan gari na Warri da ke jihar Delta a Najeriya. Ba don komai ba sai don gabatar da ‘yan kalmomi a taƙaice. ‘Yan kalmomin da suke da alaƙa da matsayi da martaba da daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan topic yana da faɗin gaske.
Idan za ka yi karatu a kan shi, za ka iya ɗiban tsawon lokuta kana yin karatu a kan shi ba tare da ka ƙure shi, ba tare da ka mamaye shi gabaki ɗaya ba. To amma za mu yi ƙoƙari sosai wajen taƙaitawa tare da hasaso abubuwan da ya kamata a ce an san su kuma an fahimce su. Ya ‘yan uwa, a koda yaushe amfanin ilimi shi ne ya zama an yi aiki da shi. A duk lokacin da aka isar ma da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fi dacewa da kai, ka sanya wannan saƙo a cikin zuciyarka, ka kuma yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan saƙo, ba tare da waiwayen wa ya isar da wannan saƙo, ko kuma yaya ta ina aka isar da wannan saƙo, ta wacce hanya. A'a, in dai ya tabbata daga manzon Allah ne, magana ta ƙare. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ya ‘yan uwa, idan aka ce sahabi a shari'a ta addinin Musulunci, ana nufin shi ne wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a raye, ya haɗu da shi a fili ido da ido, ba a bacci ya haɗu da shi ba, ba a wani yanayi ba. Sannan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da kuma mutuwa ta zo mashi ya zama ya mutu akan addinin Musulunci. Wannan shi ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu ne sananne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna da matsayi, suna da girma, suna da ɗaukaka, suna da falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haka lamarin yake a wajen muminai waɗanda suka yi imani da Allah, da manzon Allah, da kuma ranar lahira. Za mu ga ayoyi da yawa yadda Allah ta'ala ya yabi waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka hadisai birjit rututu waɗanda suka yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Tauba, inda Allah ta'ala yake cewa: "Wasabiquna al-awwaluna."
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wasabiquna al-awwaluna", da waɗanda suka yi rige-rigen nan tun a karan farko, minal muhajirina, daga cikin waɗanda suka yi hijira daga garin Makka suka je garin Madina, wal ansari, da kuma mutanen Madina waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaɗa da'awa ta addinin Musulunci, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da kuma ‘yan baya waɗanda suka biyo bayan muhajirai da ansar, amma da sharaɗin suka bi su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu an, su ma sun yarda da Allah, wa adda lahum jannatin tajri, Allah ta'ala ya alkawaranta musu aljannoni waɗanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada. Allah ya alkawaranta musu dawwama a cikin waɗannan aljannoni na har abadan abadina, babu fitowa. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo, rabon da babu irinsa. Ya ’yan uwa, na san ko a iya nan na shiru, na ce sadaqallahul azim, ko wani abu makamancin haka, ina ga na riga na gama faɗin abin da ya kamata a ce na faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi yabo a kan mutanen Makka, su ne Ƙuraishawa, dangin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, waɗanda suka bar iyayensu, suka bar ‘ya'yansu, suka bar matansu, suka bar yayyensu, suka bar ƙannensu, suka bar danginsu, suka bar dukiyoyinsu, ba don komai ba sai don taimakawa addinin Musulunci, sai don ƙarfafar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam wajen gudanar da addinin Musulunci. Yayin da mutanen Madina suka karɓi baƙuncin waɗannan mutanen Makka, suka ba su gurin zama, suka ba su abinci, suka ba su abin sha, suka ba su jari na kasuwanci, suka ba su ayyukan yi, suka ba su aure, wasu sukan sakin matayensu, sukan aurawa waɗannan muhajirai matayensu. Wannan duk sun yi ne ba don komai ba, sai don ciyar da addinin Musulunci gaba. To kaga iya wannan yabo kaɗai da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu, ya riga ya wanke ma dukkanin wani shakku da datti da kokwanto da ke cikin zuciyarka na matsayi da daraja da martaba na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan ka duba a cikin ayar da kyau, za ka ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su. Yardar Allah ba irin yardar halitta ba ne ba. Yanzu wani zai iya yarda da kai yanzu, an jima kuma ya janye wannan yardar, ya nuna ma gaba da ƙiyayya da adawa. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ba haka yake ba. Allah Maɗaukakin Sarki baya karya alkawarin da ya ɗauka. Ya yi alkawarin ya yarda da su, to yardar nan ta har abadan abadina ce. Allah ta'ala baya warware alkawarin da ya ɗauka. Ina fata ana ganewa da kyau. Allah ya datar da mu. Sannan Allah ta'ala kai tsaye ya ce ya yarda da waɗannan sahabbai ba tare da sharaɗin sun kyautata aiki ba, ba tare da sharaɗin sun yi imani ba, ba tare da sharaɗin sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saki ba ƙaidi, hakan nan Allah ya ce ya yarda da su. Amma yayin da ‘yan bayan sahabbai za su biyo baya har tashin alkiyama, Allah sai ya shar'anta sai in sun bi tafarkin sahabban nan bi ihsanin, da kyautatawa. Kaga ni da kai, Allah ba zai yarda da mu ba har sai mun bi tafarkin sahabban nan waɗanda ya yarda da su tun a karan farko. Sannan za mu sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta ana ganewa da kyau. Ya ‘yan uwa, matsayi da daraja na waɗannan sahabbai abu ne wanda yake bayyananne kamar lokacin da rana take cikin garji. Bayyanar girmansu da darajansu da matsayinsu ka iya cewa ma ya fi bayyanar rana a lokacin da ta take, ya fi bayyanar yadda wata yake bayyana a daren 15 ga wata ko wani abu makamancin haka. Duk wanda yake da rabo na imani da hankali da addini, hakan ba zai taɓa ɓuya a tare da shi ba. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara bayyanar da yardarsa ga waɗannan sahabbai a cikin Suratul Fatahi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, laqad radiyallahu 'anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai haƙiƙa ya yarda da muminai a yayin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Allah ta'ala ya san abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. A wannan lokacin ne Allah ya saukar musu da nutsuwa, sannan ya yi musu buɗi wanda yake buɗi ne makusanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukkanin wanda ya yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, wuta ba za ta taɓa gangan jikinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulun nara min ashabi shajara ahadu alladhina bay'u tahtaha. Hadisin yana cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, to ba zai taɓa shiga wuta ba. Haka adadin waɗannan sahabbai, Bara bin Azib, Allah ta'ala ya kare yadda da shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, yake cewa a waɗanda suka yi waɗannan mubaya'a adadinsu sun fi mutum 1,400 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan mutane fiye da 1,400, gaba ɗayansu manzon Allah ya ce ba su shiga wuta ba. To kai yau idan ka ce za su shiga wuta, mecece madogaranka? A ina ka samo haka? Ko Allah ya nema ka wahayi ne? Allah ta'ala ya dacar da mu. Sannan sahabban nan idan sun yi wa Allah laifi, Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Domin haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin sautin Tauba, Allah ta'ala ya ce laqad taballahu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai haƙiƙa ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal muhajirina, da ma sahabban nan da suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, wal ansari, da kuma waɗannan mutanen Madina, alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, waɗanda su ne suka sadaukar da rayuwansu da komai nasu wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya fi kowanne lokaci tsanani. To kaga kenan ko da sun yi wa Allah ta'ala laifi, Allah madaukakin sarki ya shelanta karɓan tubansu kuma ya sanar da cewa ya gafarta musu. Saboda me? A ƙarshen ayar sai Allah ya ce saboda yana jin tausayinsu, yana yi masu rahama. To kai yanzu dan Allah dan Annabi, a ina kasancewa Allah ya karɓi tubanka? Idan ka ce sahabban nan ai sun saba wa Allah, eh sun saba wa Allah, to shi Allah da kanshi ya ce ya karɓi tubansu. To kai yau da kake saban Allah babu dare babu rana, saban Allah naka ya kai inda ya kai. Waye ce ma Allah ya karɓi tubanka? Ta ina ka sani? Su Allah ya yi shela wa duniya ga baki ɗaya. Aya ce tun daga zamaninsu har tashin alkiyama ba za a daina karantawa ba, na cewa Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi tubansu, su ‘yan aljanna ne, Allah ya yarda da su, yarda ta har abadan abadina. To yanzu kai dan Allah dan Annabi da kake da cuta a cikin zuciyarka na ganin laifinsu da aibinsu, Kai ta ina ka samo cewa Allah ya karɓi tubanka akan zunuban da kake aikatawa ba dare ba rana? Ta ina ka samu? Ai ina ga kai kila malamin unguwar kuma bai yarda da kai ba, ko ba haka ba ne ba? Malamin unguwar ku kila bai yarda da kai ba, to amma su Allah madaukakin sarki ya yarda da su. Kila malamin unguwar ku kai mai laifin da bai yafe maka ba, amma su sun yi wa Allah laifi, yes, sun yi wa Allah laifi, amma Allah ya yi shela, ya bayyanar da cewa ya gafarta musu, ya karɓi tubansu. To dan Allah me zai dame ka? Abu ɗaya ne kaɗai zai dame ka, shine cuta ta hasada. Dan idan mutum ya fi ka dole kai mai hasada, ko ba haka ba ne ba? Sun riga sun fi ka nesa ba kusa ba, shi yasa dole kai musu hasada akan matsayi da darajar da suka samu, wadda kai daga nan har ka mutu ba za ka same ta ba, har abadan abadina. Allah ta'ala ya datar da mu. Ya ƴan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wai kara zube haka suka zama sahabban manzon Allah ba, zaɓi ne na Allah da kanshi. Domin tun kafin zuwan manzon Allah, tun annabi bai zo duniya ba, Allah ya yabe su. Tun annabin ba shi a duniya, Allah ya yabe su. Ina ba ta an gane da kyau. A shari'o'i da suka zo kafin zuwan manzon Allah, duk annabawan nan sun san sahabban manzon Allah gaba ɗayansu. Siffansu ta zo a cikin Attaura, haka siffansu ta zo a cikin Injila. Aka rama kalla na dakatar da kai, ba sai ka wannan ba saboda lokaci, a gane ko a yi. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Fatih, aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Allah ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan siffar duk wanda yake kiyayya da manzon Allah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi waɗannan siffofin ne suke firgita shi, su suke razana shi, wanda kuma suna nan a dawwane tun a annabawan baya, haka suke a dawwane a cikin Alƙur'ani da ingantattun sunnoni nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Allah ya ce zai aiko manzansa da addinin gaskiya, zai bayyanar da wannan addinin ya zama ya fi ɗaukaka akan kowanne addini, Allah ya shaida cewa zai zama shine zai zama shaida, ya isa kuma ya zama shaida. Allah sai bayyana wannan annabin ya ce sunansa fa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine dai manzon da Allah zai aiko ya bayyanar da wannan addini. Allah ya ce waɗanda suke tare da wannan annabi ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne akan kafirai, ba sa sassauci. In dai akan kafirci ne ba sassauci, ba sassauci, ba sassautawa, haka suke. Sannan ruhama'u bainahum, suna tsananin tausayin junansu, wanda mafi yawancinsu ba a musulunci aka haife su ba, musulunci ne ya haɗa su, amma kuma suna son junansu, suna ƙaunar junansu, suna tausayawa junansu. Yanzu dan Allah dan Annabi muna da wannan siffar a cikinmu? Muna da ita? Gyaɗa kai kawai ake yi, babu inda ita kaɗan ce. Ta ya za ka gane babu ita? Kowa harkan gaban shi yake yi. Wancan na gaba da wancan, wancan na gaba da wancan, wancan na kiyayyen wancan, wancan na hasadan wancan, wancan na yi wa wancan yasin, wancan na yi wa wancan kaza. Ba haka ake ba? Sahabban manzon Allah ruhama'u bainahum. Me yasa Allah ya kawo kissan su cewa su suna tausayin junansu, ya dawwanar da shi, ya bar su har tashin alkiyama, dan mu ma ƴan bayan mu zama haka? Me yasa ba za mu zama ba? Allah ta'ala ya datar da mu. Ya ƴan uwa, waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shi ya zaɓe su a haka.
Allah ta'ala ne ya duba zukatan bayi ya ga cewa lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka fi cancanta da su zama mataimaka ga manzon Allah a halin da yana rayu. Ba su suka kai kansu ba, Allah ta'ala shi ne ya jawo su. Allah ya datar da mu. Ya ‘yan uwa, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alkhairin mutane a doran ƙasan nan su ne mutanen da suka yi zamani tare da ni, su ne suwa? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma alladhina yalunahum suwaye? Su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum su ne suwa? Atba'u tabi'in. Shi yasa ba za ka samu suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin waɗannan al'ummar ba. Har sai da aka samu ƴan kuci ba mu wanda tsarki bai iya ba, sai ka ji ya iya buɗe baki yana zagin sahabban manzon Allah. Wani tsarki bai iya ba, akwai sharuɗan tsarki daidai daidai 11 a cikin Izziya, wani in ka tare shi ya kawo su ba zai iya ba, iya waɗannan kawai ba zai iya ba. Amma kuma yana da bakin da zai aibata sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koda yaushe ina faɗa kuma ina ƙara faɗa, ina ƙara nanatawa, duk wanda ka ji yana aibata sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa sahabin yake aibatawa ba, kai tsaye manzon Allah yake aibatawa. In ka yarda ka yarda, in baka yarda ba ruwanka, wannan haka yake har a gaban Allah. Ina fata an fahimta da kyau. Misali, kai ne kana da ɗalibai, ka ɗauko ka tarbiyyantar da su, ka karantar da su har suka kai matsayin da suka kai. Kawai sai a samu wani mutum ya kalli ɗaliban nan naka ya ce ai duk ba su da tarbiyya, duk ‘yan banza ne, duk tsinannu ne, ƙarshe ma in suka mutu wuta za su tafi. Yanzu tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, a nan gurin yabanka yayi a matsayinka na kai malaminsu, ko kuwa sukanka yayi, aibata ka yayi? Ka ba wa kanka amsa. Zai iya cewa kai mutumin kirki ne, amma ɗaliban nan naka duk ‘yan banza ne, ko ba haka ake cewa ba? Yanzu dan Allah aibata ka yayi ko ci ma mutunci yayi? Yabanka yayi ko kaskantar da kai yayi ko wulakantar da kai yayi? To haka alaƙar masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da manzon Allah. Za su yabi manzon Allah, za su ba wa manzon Allah kariya a baki, amma kuma za su tsine wa sahabban. Wanda kuma shi ne malaminsu, shi ne ya ba su tarbiyya, shi ya karantar da su, shi ya koyar da su, shi yake ta'akkubinsu babu dare babu rana a tsawon shekara 23. Amma duk a waɗannan shekarun suka rushe cewa annabi bai iya ba da tarbiyya ba. Wannan kawai ita ce, in ka yarda ka yarda, in baka yarda ba matsalan ka ce. Wannan kawai haka yake. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ƴan uwa, annabi aminci ne samuwarsa a cikinmu, kamar yadda sahabban annabi suke aminci ne a samuwarsa a cikinmu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ya zo a cikin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nujumu amanatun lis-sama, fa idza dhahabat an-nujumu ata as-sama ma tu'ad, wa ashabi amanatun wa ana amanatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma tu'adun aw ma yu'adun, wa ashabi amanatun li ummati, fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan taurarin da kuke gani a sama to amana ne Aminci ne ga ita saman gaba ɗayanta. A ranar da aka wayi gari Allah ya shafe waɗannan taurarin, babu su ga baki ɗaya. Annabi ya ce to abin da aka alƙawaranta wa sama na gushewa ga baki ɗaya, na ƙarewarta, to ya riga ya zo mata. Annabi ya ce ni amana ne, aminci ne ni kasancewa ta a cikin sahabbaina. Amma yayin da aka ce yau babu ni a duniya, to abin da aka alƙawaranta wa sahabbaina ko zai fito musu na samun saɓani da fitintunu da ikhtilafat daban-daban, wanda duk wanda ke bibiyan tarihi ya san kuma haka. Ya ce kuma sahabbaina aminci ne ga wannan al'umma tawa. Da an wayi gari babu sahabbaina a duniya, to abin da aka alƙawaranta wannan al'umma lallai zai same su, zai riske su. Ka duba tun daga karewan sahabbai a duniya, babu su, tun daga lokacin fitintunu suka ci gaba da yaɗuwa har kawowa yau. Allah ta'ala ya datar da mu. Ya ’yan uwa, lallai sahabban nan sun samu yabubbuka daban-daban daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sanya sharaɗi ne na kasancewar ka mumini dole sai ka so sahabban manzon Allah. Sharaɗi ne na ka zama munafiki shine ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya yan uwa, an kawo min takaddan lokaci ya ƙare. Yasa na ce wannan karatun kawai dan ta baka lashe. Za ka yi satuttuka ko watanni kana wannan karatun baka ƙare shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli mutanen Madina yake cewa la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghiduhum illa munafiq, man ahabbahum ahabba ahabbahu Allah wa man abghadahum fa abghadahu Allah. Annabi ya ce waɗannan sahabban da ba mai son su sai dai mu'mini. Kana jin kana son sahabban manzo Allah, wallahi kai mu'mini. Kana jin soyayyar sahabban manzon Allah, to kai mumini ne. Wala yubghiduhum illa munafiq. Annabi ya ce ba mai kyama da kiyayya ga sahabban manzon Allah face munafiki. Da ka ji kana kin wani daga cikin sahabban manzon Allah qata'an, saki ba qaidi, nasi ne kai tsaye, qat'iyyan, kai munafiki ne. Munafiki kuma fi darkil asfali minan nari walan tajida lahu nasiran. Annabi ya addu'a ya ce duk wanda ya so mutanen nan, ya Allah ka so shi. Ya Allah, duk wanda yake gaba da su, yake nuna musu kiyayya, ya Allah ka ƙi shi. Yanzu dan Allah kai da ka san wannan, ta yaya za a yi baka so sabon manzon annabi ba? Kai ba masoyin manzon Allah ne. Ka yarda za ka ba da jininka, za ka ba da rayuwanka gaba ɗaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya ce ba wanda zai so su sai dai mumini. Yanzu kai ba ka so ka zama daga cikin muminai? Ina alaƙar ka da manzon Allah take? Annabi ya ce kaza, kai kuma ka ce a'a ba haka ba. Annabi ya ce mumini shi ke son su. Annabi ya ce Allah ka so duk wanda ya so su. Dan Allah, dan annabi, ta yaya za a yi a ce kai ba za ka so sabon manzon Allah? Ta yaya? Annabi ya ce munafiki ne kadai zai ƙi su. Allah ka ƙi duk wanda ya ƙi su. Dan Allah, ta yaya za ka ƙi su? Wanda ka san makomarka kai a matsayinka na munafiki, ka san makomarka ɗaya ce kai da kafirai, haka Allah ya tattara ku a wutar jahannama. Allah ya ce kuma ba ku samu wanda zai taimake ku ya fitar da ku daga cikin wannan wuta ba. To dan Allah, dan annabi, ta yaya za a yi ka jefa kanka zuwa ga halaka? Ina kuma ƙaunar da kake wa annabi? Ina soyayyar da kake yi masa? Ina sadaukarwar da kake yi masa? Akwai tambayoyi da yawa dangane da waɗannan sahabban, amma lokaci ya riga ya yi. Suwaye suka tsaya tare da shi fi sa'atul usra? Suwaye suka yi yaƙuna da tare da shi? Suwaye suka yalwata dukiyarsu?
Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suwaye suka ba da jinanansu wa kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suwaye suka aurar da ƴaƴayensu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suwaye suka auri ƴaƴayen manzon Allah? Da Allah suwaye? Ni da kai ne? Ko iyayenmu da kakanninmu ne? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya cikin lada, wanda kuma na yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Mun saurari wa'azu daga bakin ɗaya daga cikin malumanmu wanda yake zaune a nan Garke Uti, Malam Usama, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi.